Gare shi shine abubuwan da suke ta wakana. Kila kwana 2 tun da na ɗan yi tafiya, abin da Bahaushe ka ce ma kwana 2, don kila na yi kwana 20. Amma dai tsakani da Allah, musamman jihohin arewacin Najeriya suna da buƙata da a ci gaba da addu'a. Sokoto, Zamfara, Katsina, wannan jihohin suna cikin matsaloli na 'yan ta'adda. Duk da alhamdulillahi a wasu wurare ana samun nasarori, kamar wasu wurare da ake samun 'yan ta'adda ana kashewa ana abin nan, jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma tsakani da Allah sai mun taimaka musu da addu'a, sai mun tashi tsaye, addu'o'in da muka yi su za su taimaka musu. To amma kuma shugabanni sai mu ce su ji tsoron Allah. Tsakani da Allah, Najeriya, talaucin da akwai Najeriya, galibi wasu daga cikin shugabanni suna cikin waɗanda sun ka ba da gudunmuwa kashi 75 wurin talaucin da ake ciki. Mafi yawa sun sace dukiyoyinmu. Ku kalli yanzu kwanan baya federal government ka hitowa tana jawabi cewa sun ba gwamnoni naira biliyan 30 30, kowane gwamna ya zo jiha ta ya rage ma mutane naira 100 talauci. Tsakaninku da Allah, gwamnoni sun yi aiki da su? Ku ɗauki, in dai baka san ko ina ba, fara da jihar ku. Jihar Sokoto, ina an haka biliyan 30? Ku ce an sace. An sace naira biliyan 30. Yanzu don Allah, aikin mai hankali na? Ku dubi ruhin ɗuwan yan bori. Ni da na dawo Sokoto sai na aza gwamna ko kiwon kaji zai yi. Duk titin da ka biya sa waya ya kewa. Yanzu mutane na can na mutuwa da yunwa, suna biɗan abinci, gwamna na ɗiba kuɗi yana sawo wayoyi wai shina kewaye titi. Don Allah, aikin hankali na? Dan shi ni nika cewa ya kamata wurin sikirimin na 'yan takarar gwamna, tsakanin da Allah a rinka auna ƙwaƙwalwa, don wallahi babu mai hankalin da ka ganin mutane ne cikin wanga bala'i ya ɗora sawo waya yana kewaye titi. Ai rashin imanin yayi yawa. Kai, ka so gumi ka raba wa mutane, ka so haci ka raba ma talakawa. Ga mutane nan cikin bala'i, an kwashe kuɗin jihar Sokoto an taskace. Ga mutane a taimake su, akwai abin da za a taimake su ko babu? To mu abin da muka cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku dibi hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da hadisin. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Annabi ya ce yadda hu al'amari yake, satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, bayana za a samu handama da babakere da wasu al'amura waɗanda kuna inkarin su. Manzon Allah ya nuna alamun min alamin nubuwa. Annabi ya ce za a samu handama da babakere, wato dukiya da wane da wane su adda dukiya ta jiha ta, ba ta wani mutum guda ba. Haka kawai gwamna ya kwashe, daga shi sai wasu yara ne, a bar mutane cikin bala'i. To Annabi ya faɗa mana satakunu ba'adi asaratun wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari. Su masu yi sun san ba daidai na ba, ku da ka inkari kun san ba daidai na ba, ku yi iya ƙoƙarin ku wurin ku hana a kibari. Wa umurun tunkirunaha. Sai sahabbai sun kawo manzon Allah tambaya. Kalu, sai sun ka ce kaifa ta'muru man adraka minna zalika ya Rasulullah? Me kake umurnin wanda duk ya riske wannan lokaci daga cikin mu ya manzon Allah? Muna ji muna gani a kawo kuɗin jiha, gwamna ya kwashe, daga shi sai yara ne. Ya kake umurnin mu? Sai manzon Allah ya ce to addunal haqqal ladzi alaikum, ku bayar da haƙƙin da yake akan ku. Har yanzu duk da kun san cewa ya sace kuɗin ku, ya taskace dukiyar ku, daga shi sai yara ne, har yanzu shi a gwamna. Kar ku yi zanga zanga, kar ku yi hito na hito, kar ku yi tawaye. To addunal haqqal ladzi alaikum. Kuna fahimta? To mi hanyar da manzo Allah ya ba suwa? Sai manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Mallamin hada zo ka fassara hadisin. Tambaya an kawa manzon Allah, la yahillu takhirul bayani an waqatil haja, baya halatta a jinkirta bayani lokacin buƙata. Tambaya sun kai ma manzon Allah, fa kaifa ta'muru man adraka minna zalik? Manzon Allah, me kake umurnin wanda ya riski wannan lokaci? Sai manzo Allah ya ce to addunal haqqal ladzi alaikum, ku bayar da haƙƙin da yake akan ku. Haƙƙi na zama ne shugaba, ku bashi, ku mutunta shi, ku girmama shi, kar ku yi huruji, kar ku yi tawaye, kar ku yi hito na hito. Annabi ya ce wa tasaluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Manzon Allah na ba da umarni, duk wanda an ka jibinta ma shugabanci ya zalunce ku, ku roki Allah, ku tashi cikin dare. Misali, tsakaninku da Allah, akwai ma'aikata 'yan jihar Sokoto da an ka ɗauka aiki, gwamna ya hana musu albashi ko babu? To manzon Allah ka ba da umarni wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Ku tashi cikin dare ku faɗa ma Allah, Allah ga mu wani ya ɗauke mu aiki, Allah ka san ba bisa ga zalunci an ka ɗauke mu ba, Allah duk wanda ya riƙe albashin mu, Allah ka riƙe buƙata tai. Haka ya kamata. Don Allah, yanzu muna da ƙarancin malaman makaranta ko ba mu da? Malaman da an ka ɗauka yan TBS da an ka ɗauka, gwamna ya riƙe albashinsu, suna nan suna gararan ba su zama muna musiba. Malaman da an ka ɗauka waɗanda suke ma'aikatan jinya na lafiya, gwamna ya hita batunsu, ga 'yan fansho nan suna mutuwa. Ku diba duk da sauran gwamnonin ga da muke ta ganin ba daidai suke ba, suna kurakurai, amma ku diba jihar Sokoto, 'yan fansho suna nan sun rasa yadda za su yi. Tsakaninku da Allah, dattijo ya bar aiki yau shekara 10 da barin aiki, yana jiran ɗan albashi ne, ɗan abin da yake shigowa na fansho a biya shi. Gwamna ya taskace kuɗi, yana wa tituna henti, ya huhudi gwamnan house, kuma wai kullum abin da aka jira su Murtala Bello su ce ayi salatu 10 ga Allah. Wai waƙa taimakon azzalumi? Allah na taimakon azzalumi? Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu Fatamassakumun nar, kakku karkata zuwa ga azzalumai, wuta ta shahe ku. Mu abin da muka ca, muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya gyara. Muna roƙon Allah ya sa ya gyara. Gwamnati ba daidai taka tahiya ba. Duk wasu 'yan shan miya da annan suna babakere, kun dai gani mutanen jihar Sokoto yanzu ba su tare da mai girma gwamna. Yau lalacewa ta kai unguwa ta Tudun Wada, an ka ɗauku mutane suna faɗin Allah shi isan musu, wai gwamna ya sa a yi musu titi. Su mutanen ƙauye na kuka suna cewa gwamna ya zan ɗan Tudun Wada, su ko 'yan Tudun Wada na faɗin Allah shi isan musu. Don Allah, an yi kunya ko ba a yi kunya ba? Wai wani a can shina bubbunniya sai abin da ya ce. Muna roƙon Allah, duk wanda ya riƙe mutanen jihar Sokoto waya, Allah ka kare shi. Ba titi an ka ce abi ana watsa kuɗi ba. Murtala Bello babu abin da za ku yi mai. Haramun na bi titi ana watsa kuɗi. Magana waya aika ma wani 50,000, 100,000, akwai makirci da sun ka hito da shi kwanan nan. Wani irin makirci? Wai sai sun ka ce an sa sunan Malam Musa Lukuwa cikin kwamiti na rabon abinci. Malam Musa Lukuwa bai ko sani ba. Ƙaryata sun kai, zalunci na sun ka hito da shi. To suna son su kara wani mutumin kirki don su ba ku samun mahita. Wallahi talakawa ba su tare da ku. Ko kun sa sunan Malam Musa Lukuwa, su Murtala Bello Katuwa su ce ƙaryata kun kawa Musa Lukuwa. In ko kun isa, ku yado Musa Lukuwa wurin taron. Malam Musa Lukuwa ka shiga wa gashiriri ta. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Saboda haka mu abin da muka ce, Allah ya shirya shi ku. Shi ma boba wancan da annan ya riƙe wayan 'yan Najeriya, muna roƙon Allah ya raba mu lahiya da shi. Wallahi sai ku ga manzon Allah ya daɗe da bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum." Zababbi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son abinku suna son ku. Tsakaninku da Allah, muna son waɗanga? Shugaban ƙasa muna so nai? Duk wanda ya ce muna son shugaban ƙasa, a jaye security ya ta zagayawa ku gani. Wallahi in yana da kashi mutane za su bashi. Dama bingirarre na yayi kusan mutuwa. Ba cani ya mutu ba, yayi kusan mutuwa. Duk wanda ya kai shekara 70 yayi kusan mutuwa ko bai yi ba? To wallahi haka manzon Allah ya ce: "Khiyaru a'immatikum", zababbi a cikin shugabanninku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuna son abinku su ma suna son ku. Ahmadu, in mutanen Sakkwato sun ka ce ma 'yan shammiya sun ka ce ana son ka, don Allah jaye security, zo Sabon Birni, zo Isa, zo Raba, wallahi da duwatsu za su binka. Duwatsu, kashi za su ba wani ka cewa gwamna bai buguwa, na ce ba in dai akwai security ba. Wallahi in babu security kashi suka to in ka hikarin kumallo girma, in baka tausan mutane, mutane ina ruwansu da kai? Sai manzo Allah ya ce: "Wa shiraru a'immatikum", masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubgilunakum, waɗanda kuna ƙin su suna ƙin ku. Don Allah haka muke da waɗanda ko ba haka muke da su ba? Tubgilunahum wa yubgilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta ku suna la'anta. Haka ake. In an ka ɗauko magana, mai girma gwamna yana diba ya ce kai da Allah ya tabbatun su, wai jiran su kai na zo na ci bashin banki kaza, na yi campaign, na yi sai na fara biyan bashin banki biliyan 100 da wani abu da suka ci jihar Sokoto, har yanzu ban ida biyan su mangal ba, ban ida biyan su wani da na aro kuɗin su ba. Don haka ku yi tabbatun su, komi ba mu yi musu. To Allah ya san abin da zai yi ma. Mu abin da muka cewa a ji tsoron Allah. Mallaman hwada da annan ana zuwa ana ba su ‘yan masara, ana ba ‘yan wasu 50,000, a kira wai ku diba lalacewa ta kai, wai a tara rawunna gidan wani ɗan siyasa, wai cikin ambulan aka raba musu kuɗi. To Allah shi mi azzalumi kai, ku haɗa mai mai girma gwamna zaluncin da kai. Ga dai motocin iyaye mata yau, wallahi ko macen kubli ta san gwamna makaryaci na. Gwamna ya canye duk abin da ake cewa an yi. Ku zo ƙauyuka, babu abu guda wanda an kai, amma ana nan ana ta ƙarya. Babu, wallahi har su 'yan jam'iyya kuka suka yi da gwamna. Kun ko san ko Fir'auna, Fir'aunan zamanin Annabi Musa, akwai wanda ya kafirci ne? To ko Fir'auna ya taimaki mutane ne. Yau 'yan kasuwa in sun ka samu sa'a gwamna suna bashi kashi. Saboda mi? Saboda sun fahimci ko kai abin da zai baku mamaki, jihar Sokoto yan an kai magana, abin da ake cewa mu wallahi ba shi mun kai ba, wani mun kai. Ashe dama auren dole na an kawo mutanen jihar Sokoto da shi. Tun wurin tsaisai akwai 'yan jam'iyyar da sun kai tawaye, sun ka ce wanga wallahi in shi za a tsaisuwa ba mu jam'iyyar ga. Ni a hujja su, saboda sun san wanda ashe kuma a ɗabi'ance an fara ganin gwaji ya nuna duk wanda ba kowa ba, 'yan Allah ya ɗauka mai sai wani abu shi ka walakanta mutane. Yanzu ku dibi yadda waɗannan manya sun kai ma mai girma gwamnati tawaye, sun ka ce wallahi in shi za a yi ba su yi ne don bai san girman mutane ba. Allah saboda ya gudu shine Al-Aziz ya kare su, ya bashi mulki. Wayo shi na kewaye kai ne da wasu, ya babu ruwa ne da ƙauyawa daga mutanen Sahara sai nan cikin gari, ya ɗauki wasu ɗaiɗaiku sun kewaye shi. Mu abin da muka ciyawa da duk gwamnan Sokoto yawa mutanen Sokoto, Allah kai mai haka nan. Muna roƙon Allah, in ya tausaya musu Allah ka tausaya mai, in ya zalunce su Allah ka kare shi ga tsara, in ya ci amanar su Allah ka kwaci mulki gare ka sa mai kwaɗan mulki. Yan akwai wata kuma a jeho. Ni wallahi ba gidan yare ba, ƙasa nika son a buɗa a sani. Murtala Bello ba ɗan ɗamana ba ne, ɗan ɗamana muna roƙon Allah shi gafarta mai. Murtala Bello ba Mustapha Isa ba ne, muna roƙon Allah ya gafarta wa Mustapha Isa. Wallahi wanga in kun ka ga ya mutu, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.